Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nur Alhayat, kashi na 56, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Zainab Sadiqatul Umar da kuma Shamsiya suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum, Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A hankali Khadija ta yi baya ta faɗa saman gado. Ya miƙe da sauri ya riƙe ta yana kiranta, amma tuni idanuwanta suka rufe. Ya ɗago ta ya rungume ta, hawaye na sauko mishi, ya ce, "Me yasa haka Iman? Kin yi saurin mance alkhairin da na miki a rayuwa. Sharrin kawai kika bari a cikin ranki. Ba laifina ba ne ba, kuma ba yin kaina ba ne. Sanin kanki ne kin san ni ba mazinaci ba ne. Duk zamanki a gidanmu ban taɓa tunanin akwai ranar da zai zo in cuce ki ba." Kasa ci gaba ya rintsa idanu yana rungume da ita har sannan. Sai kusan ƙarfe 4 saura na asuba Khadija ta buɗe idanuwanta a hankali. Aliyu da ke zaune kan darduma ya miƙe da sauri ya iso kusa da ita yana kallonta da damuwa. Miƙewa take ƙoƙarin yi tana kallon jikinta. Riga ce mara nauyi a jikinta maimakon atamfar da ta sa tun a gida. Aliyu ya zauna gefen gado a sanye yana kallonta. Ƙoƙarin sauka ta shiga yi daga kan gadon. Yana son riƙe ta amma yana tsoron abin da zai biyo baya. Cike da ƙarfin hali ya ce, "Iman, ya kamata ki zama mai dauriya a rayuwarki. Kuma yanzu ba ki da wani ƙarfi, bari na taimaka miki." Bai san lokacin da ya riƙe ta ba, ganin ta yi baya za ta faɗi. Sai kwantar da ita ta ƙwace ta ce, "Ka ƙyale ni." Dafe kansa ya yi ganin za ta sake tashi ya ƙara riƙo ta. Tura hannunsa ta yi, muryarta na rawa ta ce, "Dole sai ka riƙe ni ne? Na ce ma ba na so." Ko sauraron ta bai yi ba ya ƙi ya sake ta, ta fashe da kuka ta ce, "Bathroom ne nake so na je, ka ƙyale ni." Tashi ya yi ya ɗago ta bayi da ita. Suna isa bayin ne ta ƙwace kanta ta shiga ta rufe ƙofa. A hankali ya koma gefen gado ya zauna, duk jikinsa a sanyaye. Tana fitowa ta nufi ƙofar fita ya miƙe da sauri ya ce, "Iman." Ganin ko juyowa ba ta yi ba ya ƙarasa da sauri kafin ta isa ƙofar ya rufe. Ya maraice yana kallonta. Zaunawa ta yi a nan bakin ƙofa ta haɗe kai da gwiwa tana kuka. Zuciyarta ya yi rauni ga wani zafi da yake mata. Yanzu dama duk yaudara Sudais yake. Me yasa zai ci amanarta ya sa a ɗaura mata aure da wai Aliyu? Duk ma mutanen duniyan nan ba su isa ba sai da Aliyu zai ɗaura mata aure. Wannan bayan shi ne farko kuma shi ne ƙarshen matsalarta. Ya san irin rayuwar da ta shiga ta ƙunci da tsangwama a ciki duk saboda Aliyu, amma ya aura mata shi. Ta dinga kuka a raunana ta ji duk duniyar ya ishe ta gaba ɗaya. Ji ta yi haushin kowa take har Umma, don ta san ita ma ta sani amma ta ɓoye mata. A hankali Aliyu ya sa key ya cire a jiki. Jin haka ta miƙe a mugun fusace, hawaye na sauko mata. Zuciyarta kuma na bugawa ta ce, "Malam, ka buɗe min ƙofa in fita. Ba na son ganin ka kuma ba na son kasancewa da kai." Bai bari ta kai ƙarshe ba ya jawo ta jikinsa ya rungume ta ya lumshe ido. Duk iya kokawar da ta dinga yi za ta ƙwace kanta kasawa ta yi. Daga ƙarshe ta haƙura ta dinga kuka.
Hankali murya can ƙasa ya ce, "Please ki gaya min. Kwana nawa zai ɗauke mu ki gama wannan diramar da kike?" Ɗago kai ta yi tana masa wani kallo, zuciyarta na bugawa a sanyaye ta ce, "Ban shirya ba ma tukunna." Ya ce, "Insha Allah duk tsawon lokacin da za ki ɗauka kina min haka, insha Allahu ni kuma zan jure." Fuskar ta ɗaure ta ce, "Sake ni." A hankali ya sake ta, ta koma baya. Ta miƙa masa hannu ta ce, "Ba ni makullin." Ya miƙa mata makullin hannun shi, ta juya ta buɗe ƙofar ta fice. Ta bugo mai ƙofa da ƙarfi. Ya ɗan taɓa baki ya juya a hankali ya koma kan gado ya kwanta. Don har wani ciwo kansa ke yi mishi, baccin da bai yi ba kenan. Har aka kira asuba bai bari bacci ya ɗauke shi ba, ya miƙe ya shiga bayi. Ya ɗauro wata alwalar ya fito don wucewa masallaci. Kwance ya ganta a kan three-seater a falo tana bacci, ta duƙunƙune waje ɗaya saboda sanyin falon. Ya kashe AC sannan ya nufi ƙofa ya buɗe ya fita. Ko da ya dawo masallaci bai ganta a falon ba, kuma ya wuce sama ya buɗe ƙofar ɗakinta. A hankali yana leƙa ciki ya ga bata nan. Juyawa ya da sauri ya buɗe wani ɗakin, zaune ya ganta a kan darduma. Ta jingina da kanta a jikin bango. Tana ganin shi ne ta ɗaura fuska ta cinno baki gaba. A hankali ya turo mata ƙofar ya shiga nashi ɗakin ya kwanta. Sai a sannan ne bacci ya ɗauke shi. Sai da gari ya fara wayewa Khadija ta miƙe jiki ba ƙwari daga kan daddumar da take zaune. Ta buɗe ƙofar ɗakin ta fito. Ɗakinta ta buɗe a hankali tana kallon ciki, ganin babu kowa ta shiga ta rufe ƙofar. Bathroom ne ta shiga ta yi wanka ta fito. Bayan ta shirya ne ta kwanta saman gado, jin kanta yana ciwo sosai. Bacci ne ya ɗauke ta, daga haka bata farka ba sai da aka danna bel a ƙasa. Ta miƙe zaune da ƙyar tana kallon agogo. Har sannan kanta ciwo yake ba kaɗan ba. Ƙarfe 9 saura ta gani, ta sauka daga kan gadon ta ɗau hijab ɗinta ta sa ta fita. A hankali ta buɗe ƙofar ta ga Baby a tsaye riƙe da basket ɗin abinci tana murmushi tana kallon ta. Khadija ta haɗe rai sosai ta juya ta koma falo. Baby ta bi ta da kallo, a zuciyarta ta ce, "Kya yi kya gama nema." A nan falo ta ajiye basket ɗin ta juya za ta fita, Khadija ta bi ta da kallo har ta fita ta rufe ƙofar. Sai a sannan Baby ta fara dariya ƙasa-ƙasa. Khadija ta bi ta da kallo ta zauna a kujera, lokaci ɗaya hawaye ya cika idonta. Ta ji kamar ta bi ta ta yi mata magana amma ta kasa tashi. Wato dai ita ma ta san da wanda aka ɗaura mata aure amma ba ta faɗa mata ba. Tashi ta yi ta wuce sama ta shiga ɗaki ta faɗa kan gado tana kukan takaici. Bayan wani lokaci ta miƙe ta ɗauko wayarta ta shiga kiran Sudais. Sau uku tana kira bai ɗauka ba. Ta ajiye wayar tana share idonta ta kwanta zuciyarta ba daɗi. Ta jima kwance jin ciwon kan ya ishe ta, tana son shan magani, ta miƙe a hankali ta fito downstairs. Ta sauka ta ga abincin da Baby ta kawo. A nan inda ta ajiye shi a nan yake. Ta kalli agogo ta ga 11 ya kusa, sama ta kalla ta fi minti 5 a tsaye kafin ta nufi ƙofar da take zaton kicin ce. Ta shiga ta ɗauko cup da spoon, shayi ta haɗa ta koma kujera ta zauna. Kasa shan shayin ta yi ta ajiye cup ɗin hannunta, a hankali ta wuce sama. Ɗakin da take tunanin nasa ne ta buɗe a hankali. Kwance ta gan shi kan gado idonsa a rufe, ta dinga kallon shi kafin ta ƙarasa ciki. Kamar mai tsoron taka tiles ɗin ta isa har kusa da shi ta duƙa. Babu wanda ya faɗo mata a rai lokacin sai Little Sudais. Lokaci ɗaya ta ji jikinta ya yi sanyi ta dinga kallon shi ko ƙiftawa babu.
Lokaci ɗaya shi ma ya buɗe idanuwansa, ta miƙe da sauri tana kalle-kalle kamar ne mai neman abu, duk ta gigice. Aliyu ya miƙe zaune yana kallon ta ya ce, "Kin zo ki duba ni ne?" Ta tsuke fuska ta ce, "Saboda kai Shirin ne?" Ya shafa kansa bai ce komai ba, ta juya da sauri. Ta nufi ƙofa, ya bi ta da kallo har ta fice. Sai a sannan ta ja tsaki ta ja haushin shiga ɗakin da ta yi. Falo ta koma ta ɗau shayin da ta haɗa, da ƙyar take sha don gaba ɗaya bakinta babu daɗi. Ji ta yi kamar za ta yi zazzaɓi, ta miƙe ta ɗau sauran kayan kumallon ta kai dining ta ajiye, ta wuce kicin don wanke kwaf ɗin shayin ganin ba za ta iya sha ba. Za ta ajiye bayan ta wanke ta ji kamar mutum a bayanta, ta juya da sauri. Suka kusa cin karo suna haɗa ido, ta haɗe rai ta ɗauke kai. Ya miƙa mata hannu a hankali ya ce, "Ba ni kwaf ɗin." Ta ce, "Saboda za ka amshi kwaf sai ka tsaya a bayana to?" Bata jira me zai ce ba ta ajiye kwaf ɗin ta fita a kicin ɗin, ya bi ta da ido. Har aka yi azahar ba ta ƙara fitowa daga ɗakinta ba. Zuwa lokacin ta fara jin yunwa sosai amma ta kasa sakkowa. Duk zaman ɗakin ya ishe ta, tana ta zuba ido ta ga kiran Umma amma shiru, ga kewar Shirem da ya cika ta. Duk abubuwa suka taru suka yi mata yawa. Ta haɗe kai da filo ne tana son yin kuka amma ta kasa. Aliyu na zaune a falo yana duba wasu articles bayan sun yi waya da Sudais ya ce mishi suna hanya. Saboda su ma ya dawo falon ya zauna. Ajiye takarda hannunsa ya ɗau pain reliever a center table. Ya ɓalla guda biyu, ya ɗau table water da ke ajiye ya sha maganin. Ya mayar da ruwan ya ajiye, ya jinginar da kansa da kujera ya lumshe ido. Ya rasa me yasa bai samu relief ba bayan wanda ya sha ɗazu. Har ya fara bacci a haka ya ji an danna bell, ya buɗe ido ya miƙe ya isa ƙofa ya buɗe. Baby ce riƙe da lunch. Ganinsa ta yi murmushi ta ce, "Yayanmu, ina yini?" Ya shafa kai a hankali ya ce, "Lafiya lau." Da damuwa ta ce, "Ba ka da lafiya ne?" Ya ɗan buɗe ido ya ce, "Me kika gani?" Ta ce, "Kamar ka ne bai yi kama da mai lafiya ba." Murmushi ya ce, "Lafiya ta ƙalau." Ba ta ce komai ba ta shigo falon cike da tausayinsa. Ta ajiye abincin hannunta ta juyo tana kallon shi ta ce, "Ka ma yi breakfast kuwa yaya?" Ya ce, "Na yi mana. Ya su Momi?" Zaunawa ta yi ta ce, "Suna gaishe ku." Ya zauna shi ma ya ce, "Ki kai mata abincin sama." Zaro ido Baby ta yi ta ce, "Ba ruwana, ban san me za ta yi min ba." Aliyu bai ce komai ba, tana kallonsa a hankali ta ce, "Ya Aliyu, ka ci gaba da haƙuri, nan ba da daɗewa ba dole za ta haƙura, kar ka damu ka ji yayana. Na san hakan kawai na 'yan kwanaki ne." Murmushi ya yi ya ce, "To Allah ya sa." Cike da tsananin tausayinsa ta ce, "Amin." Ya ce, "Please ki taho da Shirin idan za ki zo anjima." Ta ce, "Ai yana can gidansu." Ya ce, "Eh, ki ɗauko shi a can ɗin. Ni ma ni kaɗai nake ji na." Ta ce, "To yaya, zan kawo shi." Wayarsa ne ya ringing, ya ɗauka ya ga Sudes ke kiran shi, ya picking ɗin call ɗin Sudes. Ya ce, "Muna waje." Aliyu ya ce, "To shi kenan, ku shigo." Baby na kallon shi bayan ya katse wayar ta ce, "Waye ya?" Ya ce, "Barista ne da Dr. Ayman." Baby ta yi shiru ba ta ce komai ba. Buɗe ƙofar falon aka yi, Khalil ya fara shigowa kafin Sudes. Aliyu ya miƙe bayan sun gaisa gaba ɗaya suka zauna. Baby na kallon Dr. Ayman ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya lau, ya kike?" Ta ce, "Alhamdulillah." Kallon barista ta yi daidai lokacin da ya kallo ta shi ma. Ya ce, "Ina yini?" Zaro ido ta yi sai kuma ta yi dariya ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Okay. Ai na yi tunanin yau ma ba za ki gaishe ni ba." Khalil ya yi murmushi yana kallon shi da gefen ido, bai dai ce komai ba. Ali ya kalli Baby don tsoron zuwa ɗaki gun Khadija yake, ya ce, "Baby, je ki mata magana, tana ɗaki." Miƙewa Baby ta yi ba don ta yi niyya ba ta wuce ɗakin, gabanta na faɗuwa.
Khadija da ke kwance ta ɗaga kai jin an buɗe ƙofa, ganin Baby ce ta miƙe zaune tana kallonta. A sanye ta ce, "Shi ne ɗazu ba ki min magana ba kika wuce ko, Baby?" Baby ta ce, "Tsoronki nake aini, Iman." Baby ta zauna kusa da ita. Khadija ta kamo hannunta a hankali ta ce, "Amma Baby, kin san wanda aka aura min amma kika ɓoye min. Idan kowa ya ɓoye min ke bai kamata ki min haka ba. Ni yanzu shi kenan kunci. Ni kenan yanzu kun jefa ni cikin ƙunci, a haka zan ƙare rayuwata. Babu wanda zai san farin ciki na." Hawaye cike a idonta ta ƙare magana a sanyaye Baby ta ce, "Nan gaba za ki gane ma'anar hakan da aka yi, Iman. Amma don Allah ki ba wa ɗan uwana dama ta ƙarshe. Iman, ki manta da abin da ya faru a baya, ki kwantar da hankalinki da Yaya Aliyu. Ba za ki taɓa nadama haka ba insha Allah." Khadija ta dinga share hawayen da ke sauko mata, ba ta ce komai ba. Ta san ita dai ba za ta taɓa kwantar da hankalinta da wanda ya jefa rayuwarta cikin hatsari ba. Cikin kwantar da murya Baby ta ce, "Ki yi haƙuri, Iman. Ni ma wallahi ban san da yayanmu aka ɗaura auren ba sai da muka tashi barin gida jiya da yamma. Kin dai ji, na rantse miki." Har sannan Khadija ba ta iya ta ce komai ba sai goge idonta take. Baby ta ce, "Ki sauko ki zo ku gaisa da su barista, suna falo." Kallonta Khadija ta yi da sauri ta tsuke fuska tana girgiza kai ta ce, "Babu inda za ni. Gaba ɗayansu maha'inta ne, mayaudara ne, don haka ni ki ƙyale ni." Duk yadda Baby ta dinga lallaɓa Khadija, ƙin yarda ta fito ta yi har da kukanta. Baby ta rasa yadda za ta yi, miƙewa ta yi daga ƙarshe dawo falo. Aliyu na ganin ta ya san kwanan zancen. Baby ta ƙirƙiri murmushi ta ce, "Tana bacci fa ne, kuma ba na son na tada ta." Murmushi Sudais yana shafa gemun shi, a hankali ya ce, "To hakan ya yi kyau. Da fatan dai kin lulluɓe ta ko? Kuma ma dai ba za mu jawo shi idan kin ce ta ce ba za ta fito ba. Wata rana za ta fito mu ganta ai." Dariya Khalil yana kallon Baby da ta rikice sai rawar baki take. Aliyu ya yi murmushi bai dai ce komai ba, Sudais na kallon ta. Duk da dariyar da ta bashi shi ma ya ce, "Sorry, ki kwantar da hankalinki. Relax mami, ni ban yi hakan don ki rikice ba." Baby ba ta san lokacin da ta ɓalla masa harara ba, ta juya da sauri za ta wuce tana murmushi. Aliyu ya ce, "Kawo musu drinks mana." Kicin ta wuce ta ɗauko musu drinks ɗin ta ajiye. Aliyu ya ce, "Abinci fa?" Sudais ya ce, "No, alhamdulillah." Miƙewa Baby ta yi ta ɗau abincin ta wuce sama. Ɗakin Khadija ta shiga tana hararta ta ajiye abincin hannunta ta ce, "Na gode sosai da kika sa na ji kunya a ƙasa, kuma abincin ma na daina kawowa, sai dai ku fita wajen cin abinci ke da mijin naki." Daga haka ta wuce tana shiga falo ta ce, "Yaya, ni zan koma, Momi ta ce kar in daɗe." Ya ce, "To shi kenan, da direba kuka zo?" Ta girgiza kai ya ce, "To je sama ki ɗauki transport." Khalil ya ce, "Ya zamu yanzu za mu wuce ai, sai barista ya yi dropping ɗinta tunda hanyar ɗaya ce." Har bakin mota Aliyu ya raka su, bayan sun wuce ya dawo cikin gidan. Sama ya wuce ya buɗe ɗakinsa ya shigo ya kwanta. Har aka yi la'asar Khadija tana ɗaki, duk da ta ji gidan shiru ta kasa fitowa, ta ɗau filet ta ɗibi abinci. Tana tunanin yadda za ta fita aka buɗe ƙofar ɗakin, Aliyu ya shigo. Sau ɗaya ya kalle ta ya mayar da dubansa kan abincin da Baby ta ajiye a ɗakin. Ya isa gun abincin ya ce, "Ba za ki ci abinci ba?" Banza ta yi masa, ya duka ya buɗe warmer ɗin yana kallon abincin. Ɗauka ya juya ya nufi ƙofa, ta bi shi da wani kallo. Ganin ya fita ta tashi da sauri ta bi bayan shi har ya shiga ɗakinsa. Ta shigo ya juyo yana kallon ta ta ce, "Na ce maka na ci abincin ne ni?"
Kamar za ta yi kuka ta yi magana. Dariya ta bashi ya yi murmushi ya ce, "Ai baki gaya min ba." Daga haka ya miƙa mata. Ta karɓe abincin ta juya ta fita. Yana jin ta sauka don ɗauko filet a kicin ne ta dawo ta shiga ɗakinta. Sai a sannan ya sauka zuwa kicin ya haɗa shayi duk da yunwar da Khadija take ji. Ba ta iya tace abinci mai yawa ba. Ta miƙe daga ƙarshe ta fita har za ta kai abincin ƙasa. Sai kuma ta tsaya a hankali ta buɗe ɗakinsa ta gan shi zaune yana riƙe da kwaf ɗin shayin. Ta sauke kanta ƙasa ta shiga ɗakin ta ajiye masa homa ɗin ta juya ta fita. Shi kam dai ya bi ta da ido. Ƙarfe 6 saura Baby ta dawo gidan tare da Shirin. Sau uku tana danna bel Khadija ta miƙe ta sauka, ba ta san Aliyu ma ya fito buɗe mata ba. Yana buɗe ƙofar Shirin ya zaro ido ganinsa cike da murna ya ce, "Uncle." Nufo shi ya yi da nufin rungume shi ya hango Khadija. Zaro ido ya ƙara ya ce, "Anti." Murmushi ya sakar mata. Tun daga nesa ne ta buɗe mai hannu alamar ya taho. Har ya ɗau hanyar inda take sai kuma ya tsaya ya juyo yana kallon Aliyu da ke kallon shi. Dawowa ya gunsa da gudu Aliyu ya ɗaga shi sama ya rungume shi yana murmushi. Ya yi pecking ɗinsa a kumatu lokaci ɗaya murmushin fuskar Khadija ya tafi. Baby bata san lokacin da ta fashe da dariya ba. Shirem ya zame daga jikin Aliyu ya nufi Khadija da gudu. Wani kallo ne ta watsa mishi ta ce, "Idan ka zo nan sai na mare ka." Nan ya taka birki ya tsaya yana kallonta. Ta turo baki ta juya ta wuce sama. Murmushi kawai Aliyu ya yi ya nufi yaron ya ɗaga shi sama. Ya ce, "Ya kake?" Ya ce, "Lafiya ƙalau nake." Baby ta ajiye abincin hannunta ta ce, "Ina yini yayana?" Ya ce, "Alhamdulillah." Ta ce, "Direba na jira na a waje, sai da safe." Ya ce, "To shi kenan. Ki gaida Momi ki ce mata ni ma na gode." Ta yi murmushi ta ce, "To yaya." Daga haka ta juya ta wuce. Tana ɗaga ma Shirem hannu. Yana riƙe da Shirem ne suka haura sama ya shiga ɗakin Khadija. Ajiye mata shi ya yi kusa da ita ya ce, "Ka gaida ita yanzu." A hankali Shirim ya ce, "Aunty, good evening." Ɗauke kai ta yi ta haɗe rai. A nan ne kamar ba ta so ta ce mai evening. Ɗaukansa Aliyu ya yi suka fita ɗakin ta bi shi da wani kallo. Har ƙarfe kusan 9 na dare Khadija ba ta ji motsinsu ba. Ta yi wanka ta shirya cikin night wear ɗinta. Jin shirin ya yi yawa ne ta sa hijabi ta fita, ta fi minti 2 a tsaye kafin ta tura ƙofar ɗakin a hankali. Duhu ne a ɗakin, ta laluba ta kunna switch, kwance ta ga Aliyu. Shirin na kwance kusa da shi, duk sun yi bacci. Kashe AC da ke aiki ta yi ta kashe switch ɗin ta fita ɗakin ta koma nata ta kwanta. Kasa bacci ta yi sai juye-juye take har kusan ƙarfe 12 ta ji an buɗe ƙofa. Sosai gabanta ya faɗi ta kalli direction ɗin ƙofar, duk wuta a kashe yake. Rufe ƙofar ya yi ba tare da ya kunna wuta ba ya iso har inda take. Ya duƙa. Murginawa ta yi da sauri daga wajen ta ce, "Me haka?" Ya ce, "Na zo duba ki ne kamar yadda ke ma kika zo duba mu." Zaro ido ta yi tana kallon shi cikin duhun. Ya yi murmushi murya can ƙasa ya ce, "Sweet dreams." Daga haka ya fita ya kulle ƙofar ɗakin. A hankali Khadija ta koma ta kwanta, ba ta ƙara minti 5 ba bacci ya ɗauke ta. Da asuba tana jin fitar su tare da Shirin za su masallaci, ita ma ta miƙe ta shiga bayi. Tana zaune kan dadduma ne tana azkar ta ji shigowarsu gidan. Buɗe ƙofar ɗakin ta Aliyu ya yi suka shigo tare da Shirin, kallo ɗaya ta yi musu ta ɗauke kai. Ya zauna gefen gado, Shirin ya nufe shi ya nufe ta ya durƙusa gabanta ya ce, "Anti, ina kwana?" Tana kallon shi ta ce, "Lafiya ƙalau." Ya zaro ido ya ce, "Anti, ai sanyi ake." Bata ce komai ba ta saci kallon Aliyu suka haɗa ido. Ɗan murmushi ya yi a hankali ya ce, "Good morning, Iman."
Sunkuyar da kanta ta yi bata ce komai ba, ya miƙe ya nufi ƙofa. Shirem ya bi bayan shi da sauri, ta bi su da ido har suka fita. Ta fi minti 20 zaune, ganin gari ya fara wayewa ta miƙe. Tana sane jiya babu abin da ta yi a gidan, yau kam ta sauka falo. Ta share ko'ina ta goge, ta shiga kicin ma ta gyara ta goge. Tana ƙoƙarin sa turaren wuta a bona aka danna bel. Miƙewa ta yi tana kallon ƙofar, ta wuce sama da sauri. Don ɗauko hijab ta dawo ta buɗe. Baby ce a tsaye da breakfast. Khadija ta langaɓar da kai ta ce, "Don Allah daga yanzu kar ki sake kawo abinci, zan yi girki. Muna ba Momi wahala." Baby ta zaro ido sai kuma ta yi dariya ta ce, "Za dai ki girka abin da za ki ci, tunda na san ba ba wa yayana za ki yi ba. Yaron ki sam na san shi ma ba za ki ba shi ba. Abbansa dai ne kawai ba za ki baima ba." Taɓa baki Khadija ta yi ta ba ta hanya ta shigo ta ajiye abincin a nan falo. Ta ce, "Da fatan kun tashi lafiya. Yau na ga da su gyare-gyaren gida, me sirrin ne Iman?" Tana murmushi da sigar tsokana ta ƙare magana. Khadija ta haɗe rai ta ce, "Wani irin sirri?" ‘Yar dariya Vivi ta yi ta ce, "Oho, ni dai zan wuce. A gaida min yayana." Daga haka ta nufi ƙofa. Khadija ta bi ta da kallo har ta fita, sannan ta taɓe baki. Ta koma ta ci gaba da abin da take. Dining ta kai breakfast ɗin ta ajiye, sannan ta wuce sama ta shiga ɗaki. Nan ma ta gyara gadonta ta yi goge-goge kafin ta shiga wanka. Tana zaune a gaban mirror bayan ta fito a wanka tana shafe-shafe. Aka buɗe ƙofar bedroom ɗin. Zaro ido ta yi tana gyara towel ɗin jikinta, ganin Shirim ne ya shigo ta sauke ajiyar zuciya. Ya iso kusa da ita ya ce, "Anti, yunwa nake ji." Ta ce, "Me ya hana uncle ɗin baka breakfast?" Ya buɗe hannu ya ce, "Ya gaya min na zo wajenki ki bani." Tana shafa mai a ƙafarta ta ce, "Shi me yake yi?" Shirim ya matso cream ɗin zai shafa mata, ta ɓalla masa harara ta ce, "Ina wasa da kai?" Ya miƙe ya ce, "Anti, taya ki zan yi." Ƙafarta ta miƙa masa ta ce, "To shafa a nan." Ya durƙusa yana shafa mata ta ce, "Tambayar ka ne, me uncle ɗin naka yake?" Ya kalle ta ya ce, "A kwance yake." Shiru ta yi bata ce komai ba, a hankali ya ce, "Ya ce min ba shi da lafiya ne." Kamar ba za ta ce komai ba sai kuma ta ce, "Me yake damun shi?" Ya ce, "Ni ma ban sani ba." Ta ce, "Je ka falo ka jira ni. In sa kaya sai in zo in baka breakfast ɗin." Ya ce to, sannan ya fita. Miƙewa ta yi ta ɗau atamfar da za ta sa, riga da siket, sosai ɗinkin ya yi mata kyau. Ta yi simple ɗauri ne na ɗan kwali, ta sa eye pencil a idonta. Sai shafe da two color lips ɗinta. Sosai ta yi kyau, ta fesa turare, daga ƙarshe ta fita a ɗakin. Har za ta sauka stairs sai kuma ta tsaya ta fi minti 2 tsaye kafin ta ƙarasa ƙofar ɗakin shi. A hankali ta buɗe, kwance ta gan shi ya rufe da duvet har kan shi. Ta sauke idonta ƙasa ta ƙarasa ɗakin kamar mai ƙirga takun nata. Tana ta tsaye kusa da gadon tana kallon shi, a hankali ta durƙusa dab da shi. Ta cire duvet ɗin fuskar shi. Idanuwansa a lumshe suke, ta kai hannu goshinsa ne. Lokaci ɗaya ya buɗe idonsa, ta yi saurin ɗauke hannunta ta koma baya. Kasa tashi ta yi kuma ba ta yarda sun ƙara haɗa ido ba, ta fara kame-kame. Kallonta kawai yake, ta ɗago daga ƙarshe tana kallon shi a hankali ta ce, "Ba ka da lafiya?" Ya miƙe zaune ya ce, "A'a, lafiya ta ƙalau." Shiru ta yi tana kallon shi, ya sauka daga kan gadon ya nufi bayi. Ta bi shi da kallo don kana ganin shi ka san ƙarfin hali yake yi. Miƙewa ta yi a hankali ta nufi ƙofa ta fita a ɗakin. Kwance ta ga Shirem ga kuma ya kunna cartoon yana kallo. Yana ganin ta ne saurin kashe tibin da remote ɗin hannun shi, ta tsaya tana kallon shi ta ce, Waye ce maka ka kunna? Shiru ya yana kallon ta, ta wuce dining ta haɗa masa shayi a kwaf. Ta ɗeba masa dankali da ƙwai da plantain. Sannan ta yanka masa biredi ƙarami ta ɗaura a gefen plate ɗin. Ta ce, "Zo ka zauna a nan." Shirem ya taso, ta ja mishi kujerar dining ɗin. Ya zauna, ta ajiye mishi abincin a gaban shi, sannan ta koma kicin. Ta ɗauko wani kwaf ɗin ta dawo ta haɗa wani shayin, ta ɗebi dankali da ƙwai a plate. Ta ɗauko wani kwano ta zuba farfesu na kayan ciki. Gaba ɗaya ta ɗaura su a kan tire, ta ɗauka ta wuce sama. A hankali ta tura ƙofar ɗakin nashi, zaune ta gan shi gefen gado ya riƙe kansa, jin an buɗe ƙofa ya ɗago yana kallon ta. Kanta a ƙasa ta iso kusa da shi ta ajiye tire ɗin ba tare da ta kalle shi ba, ta miƙe ta fita a ɗakin. Dining ta koma gun Shirem ta zauna kujerar kusa da shi, ita ma ta haɗa shayin a hankali take sha har ta gama. Tuni Shirem ma ya gama, ta miƙe. Ya ce, "Aunty, please in kunna TV?" Ta gyaɗa masa kai, ya juya ya wuce falo, ta kwashe duka abin da suka ɓata ta kai kicin ta wanke. Sannan ta fito. Sama ta wuce ta buɗe bedroom ɗin Aliyu, kwance ta gan shi ya ƙara rufa. Ta ƙarasa tana kallon breakfast ɗin da ta ajiye mishi, ba ta san lokacin da ta zauna gefen gadon ba. Ta yaye bargon tana kallon shi da damuwa ta ce, "Ba ka yi breakfast ɗin ba, me yake damunka?" Ganin bai buɗe ido ba kuma bai ce komai ba, ta kamo hannunsa da damuwa ta ce, "Please kai min magana mana." Buɗe ido ya miƙe zaune, ta ɗauko kwaf ɗin shayin da ta rufe ta buɗe tana miƙa masa ta ce, "Ga shi, sha sai ka sha maganin." Karɓa ya yi za ta ɗauko plate ɗin dankali ya dakatar da ta ya ce, "No, bari na fara shan wannan." Da ƙyar ya maganan ne ta ɗago tana kallon shi. Ya kai shayin baki kamar wanda zai sha magani. Kaɗan ya kurɓa ya cire a bakinsa ya ce, ta ce, "Da zafi ne." Yana girgiza kai ya miƙa mata, ta haɗe rai ta ce, "Me zan yi da shi?" Zai ajiye a ƙasa ne ta yi saurin cewa, "Kar ka ajiye. Ya kamata ka sha ko don ka ji ƙarfin jikinka." Bai saurare ta ba ya ajiye ya miƙe ya nufi bayi da sauri. A sanyaye ta miƙe ta bi shi da kallo tana tsaye, ita dai bata ji yana amai ba kamar yadda ta yi tunani. Can dai ta bi bayan shi. Jingina ta da ƙofa tana kallon shi, ganin aman ya yi har ya wanke wajen. Ya juyo zai fita bayan ta riƙe shi a hankali ta ce, "Bari na haɗa ma ruwa mai ɗumi sai ka yi wanka." Yana gyaɗa kai ya ce, "Ki gama tukunna." Ya fita. Ta haɗa masa ruwan ne ta fito, kwance ta same shi ya ƙara rufe kanshi. Da damuwa ta yaye mai ta ce, "Ka yi wankan sai mu je asibiti." Da ƙyar ta samu ya miƙe zaune tana ta kallon shi, ganin har wata ramewa ya yi sauka ya daga kan gadon. Ya cire jallabiyar jikinsa ta amsa ta ajiye, sannan ya wuce bathroom ɗin. Sai a sannan ne ta fita ɗakin a sanyaye, zaunawa ta gefen gadonta ta yi tagumi. Bayan kusan minti 30 ta tashi ta koma ɗakin shi. Daidai lokacin ya fito wanka ɗaure da towel. Ta yi saurin juyawa kamar mai neman abu, sai kuma ta fita a ɗakin. Turo baki ta yi ta sauka downstairs, ta tadda Shirem yana ta kallo, ta zauna kusa da shi. Jin alamar Aliyu na saukowa a stairs ɗin ne ta kalli direction ɗin. Ƙananan kaya ne a jikin shi, yana riƙe da makullin mota ya iso falon. Ta miƙe tana kallon shi ta ce, "Ina za ka je?" Bai ce komai ba. Ya nufi ƙofa, ta isa gaban shi ta haɗe rai ta ce, "Na ce ina za ka?" Ya ƙi kallon ta ta ce, ya ce, "Magunguna zan siyo." Ƙwace makullin hannunsa ta yi ta ce, "Ni babbanni zan tuƙa." Daga haka ta nufi stairs, ya bi ta da kallon gefen ido. Mayafi ƙarami ta ɗauko a ɗaki ta rataya a wuya, ya dinga kallon ta. Ganin ta nufi ƙofa ya ce, "Iman."
Juyowa ta yi tana kallon shi, ya nuna mayafin kanta ya ce, "Haka za ki fita?" Kallon kanta ta yi daga sama har ƙasa, ta masa wani kallo ta ce, "Menene?" Kallonta kawai yake, bai dai ce komai ba. Haɗe rai ta yi ta dawo ta damƙa masa makullin shi ta ce, "Sai ka ja motar ka tafi inda za ka." Komawa ta yi ta zauna, ya bi ta da kallo kafin ya fita a falon. Turo baki ta yi jin yana warming ɗin mota, ta miƙe ta wuce sama ta ɗauko hijab ɗinta. Ta sa ta sauko falo. Kashe tibin ta yi tana hararar Shirin da duk hankalinsa gaba ɗaya yana kan kallo. Ya miƙe da sauri yana kallon ta ya ce, "Anty, ina za ki je?" Ba ta tanka mishi ba ta nufi ƙofa, ya bi bayanta. Tun daga nesa Aliyu yake kallon su daga cikin mota. Ko ƙiftawa babu har suka iso ya ɗauke kanshi. Ta haɗe rai ta ce, "Ka koma ɗaya side ɗin." Ɗan murmushi ya yi ba tare da ya kalle ta ba ya fito ya koma ɗaya ɓangaren. Shirin na biye da shi a baya. Yaron ya buɗe back seat ya shiga, shi kuma ya zauna a front seat. Ta shiga mazaunin direba. Sabon mai gadin da ke bakin gate ɗin ne ya buɗe gate ɗin, ta fita da motar, a hankali take driving ɗin har suka hau saman titi. Kamar ana tilasta ta ta ce, "Wani pharmacy?" Gaya mata ya yi idanuwansa a kan titi. Ƙira'ar Sheikh Sudais ne kaɗai ke tashi a motar. Ya ce, "Waye ya koya miki tuƙin mota?" Ba ta ce komai ba har suka iso pharmacy ɗin. Sai a sannan ta kalle shi a taƙaice. Ta ce mai, "Waɗanda suka damu da rayuwata ne suka koya min." Buɗe motar ya yi wucewar shi. Bata ce komai ba har suka iso. Bata ce komai ba har ya buɗe. Ta bi shi da wani kallo. Shirim ya ce, "Uncle ba shi da lafiya ko?" Bata ce mai komai ba nan ma. Bayan kusan minti 10 Aliyu ya fito riƙe da ledar drugs ya shiga motar. Ganin hanyar da ta ɗauka yana kallon ta da kyau ya ce, "Ina za ki je?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Zan je gida in ɗauko ma Shirim kayan shi." "No, mu wuce gida, zan je da kaina in amso mishi, ba sai kin je ba." A hankali take ta tafiya da motar, shi dai bai ƙara ce mata komai ba. Can ta turo baki ta ɗau hanyar gida. Tana gama fakin ne ya buɗe motar ya fita, ya buɗe backseat ya fiddo Shirin. Suka wuce ciki, ta bi su da kallo. Babu kowa a falon da ta shigo ta ajiye makullin hannunta ta wuce kicin. Kwaf ɗin tea ne ta haɗa ta fito ta haura sama. Buɗe ƙofar ɗakinsa ta yi ta gan shi zaune yana ɓallar magani. Shirin sai surutu yake mishi. Ta ajiye masa shayin gaban shi ta fita ɗakinta ta shiga ta kwanta. Bata san lokacin da bacci ya ɗauke ta ba. Kawai da ya ta ji hannu a fuskarta ta buɗe ido a hankali. Lokaci ɗaya ta miƙe zaune tana komawa baya tana kallon shi ta ce, "Menene?" Ya ce, "Kin yi baƙi a downstairs." Ta ɗan buɗe ido ta ce, "Su waye?" Miƙe ya ce, "Suna jiran ki." Daga haka ya nufi ƙofa. Ta ce, "Shi ne ba za ka turo Shirin ba sai ka zo kana wani taɓa min fuska." Har ya fita bai juyo ba balle ya ce komai. Tashi ta yi ta gyara ɗaurin ɗankwalinta ta bi bayan shi. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi ko da yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.